أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, ne mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya halicce mu a matsayin musulmai, kuma ya sanya mu cikin al'ummar fiyayyen annabawa, ya aiko mana da fiyayyen littafi, kuma ya sanya mu mu zamo mafificiyar al'umma. Kuma a cikin mafificiyar al'ummar Allah ya sanya muka zamo Ahlus sunna wal jama'a. Magabata suna cewa duk lokacin da za ka yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya akan musulunci, to kuma ka haɗa da godiya akan ni'imar sunna. Domin ba wai ka zama musulmi ne kaɗai ƙarshen falala ba, ƙololuwar falala bayan ka zama musulmi shine kuma ka zamo cikin Ahlus sunna, waɗanda suke bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sau da ƙafa, suke yin riƙo da Alƙur'ani, suke yin riƙo da sunna a bisa ga fahimtar magabata na ƙwarai. Wannan shine fifiko, wannan shine ƙololuwar daraja. Allah, mun gode maka. Lallai ya ƴan uwa masu albarka, kamar yadda muka sani, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ƙungiya ce ta wa'azi, ƙungiya ce ta faɗakarwa, ƙungiya ce ta yaƙar shirka da kuma tabbatar da tauhidi, ta yaƙar bid'a da kauda ita da kuma ƙoƙarin kafa sunna. Wanda wannan yana tabbatuwa ne ƙarƙashin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma bisa ga fahimtar magabata na ƙwarai. To idan haka, wannan yake daɗa tabbatar mana da cewa wannan ƙungiya tana kan alkhairi. Waɗanda suka kafa ta, suke jagorantarsa ko suke jagorantar ta, haƙiƙa Allah ya yi musu tagomashi, ya yi musu gaman katari da ya ɗora su akan wannan turba. Hakanan dukkanin wasu malamai waɗanda suke yin kira akan wannan tafarki, to haƙiƙa suna kan alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki yana yaban al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da faɗar darajarta da falalarta, sai yake cewa: kuntum khayra ummati.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Waltakum minkum ummatun.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Allah Maɗaukakin sarki yana magana da musulmi baki ɗaya, sai ce: waltakum minkum ummatun, lalle a samu wata al'umma a cikin ku, yad'una ila alkhair, da za su rinka kiran mutane zuwa ga alkhairi. Mafi girman alkhairi a duniya shine tauhidi, kamar yadda mafi girman alkhairi a duniya ta fuskar nisan ta kai da gujewa aikatawa shine shirka. Aikata shirka shine mafi girman sharri, nisanta shirka kuma shine mafi girman alkhairi.
To da haka lalle a samu wata jama'a daga cikin ku da za su rinka yin kira zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf, kuma su rinka umarni da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkar, kuma su rinka hani ga biran aikata mummuna, wa ula'ika humul muflihun. Idan an samu masu yin wannan aiki, to ku tabbatar waɗannan su ne masu babban rabo, waɗanda suka tsira daga dukkanin abin ƙi kuma suka kai ga samun dukkanin wani abin so a wajen Allah subhanahu wata'ala. To haka nan a aya ta biyu, Ubangiji maɗaukakin sarki bayan ya yi umarni da a yi, kuma ya tabbatar wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato shi annabin da kuma sahabbansa da wanda suke kan tafarki irin nasu, cewa lallai sun amsa wannan kira kuma sun ɗauki wannan gabara. Sai Allah ya ce kuntum khaira ummati, lalle kun kasance mafi alkhairin al'umma. Saboda me? Ba dan kun fi kowa yawan shekaru ba, ba dan kun fi kowa zurfin hankali da tunani ba, ba dan kun fi kowa daɗewa a duniya ba, ba dan kun fi kowa ƙirƙira da kimiyya da fasaha ba, ba dan ƙarfin tattalin arzikinku ba, ba dan komai da kuke jin kuna taƙama da shi ba irin wanda ake taƙama da shi a duniyance, a'a. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ta'muruna bil ma'ruf, abin da yasa kuka fi kowa umarni da kuke da kyakkyawa. Abin da ake nufi da kyakkyawa, abin da shari'a ta ce yin sa daidai ne. Wa tanhauna 'anil munkar, kuma kuna hani ga baran aikata mummuna. Me ake nufi da mummuna? Abin da shari'a ta ce ba shi da kyau. To wannan shi yake jawo a samu alkhairi, wannan shi yake jawo kafi wani matuƙar baya yin aiki irin naka. Al'ummomin da suka gabace mu sun fi mu daɗewa a duniya, sun fi mu kaifin tunani ta fuskar ƙere-ƙere, ta fuskar kimiyya da fasaha, ta fuskar ƙarfin soja, ta fuskar ƙarfin tattalin arziki, ta fuskar abubuwa da dama. Allah madaukakin sarki ya ce wa laqad makkannahum fima
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce wa laqad haqiqa makkannahum, mun tabbatar da su, mun ba su dama, mun ba su iko, mun ba su isa, fima in makkannakum fihi, cikin abin da ku ba mu ba ku iko da isa a cikinsa ba. Mun ba su iko ta fuskar sarrafa duwatsu, mun ba su iko ta fuskar sarrafa kwazazzabo, mun ba su iko ta fuskar tsawon rai, mun ba su iko ta fuskoki da dama. Ubangiji ya ce irin ikon da ku kwata-kwata ba ba ku shi ba, idan za a haɗa da irin wanda muka ba su. Shine fima in makkannakum fihi, in ɗin nan daidai take da ma annafiya, ai fima ma makkannakum fihi. Waja'alna lahum sam'an, mun ba su kaifin ji, wa absaran, mun ba su kaifin gani, wa af'ida, mun ba su dogon hangen nesa da tunani. Amma Allah subhanahu wata'ala ya ce fama aghna anhum sam'uhum, jin su bai amfana musu komai ba, wala absaruhum, ganin su bai tsinana musu komai ba, wala af'idatuhum, tunanin su bai haifan musu ko ya gadan musu da komai ba, idh kanu yajhaduna bi ayatillah, Domin sun kasance suna jayayya da ayoyin Allah. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Kuma duk abin da in an gaya musu su kiyaye na shari'a su masa izgili, to ƙarshe sai da narkonsa da bankashinsa ya dawo kansu. To wannan yake nuna ashe al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bata fi al'ummar da ta gabata ta fuskar abin duniya ba, bata fi al'ummar da ta gabata ta fuskar tattalin arziki ba, amma tare da haka Allah ya ce mun fi su. Saboda me? Saboda fifikon ba a cikin waɗannan abubuwan ake samunsa ba. Dan kafuwa na kuɗi, ko kafuwa na shekaru, ko kafuwa da ƙarfin jiki, ko ka fi shi lafiyar jiki, ko ka fi shi yawan ƴaƴa, duk wannan ba zai nuna ka fi shi a wajen Allah. A'a, abin da yake sa ka fi ɗan uwanka a wajen Allah shine wannan sifa da Allah subhanahu wata'ala ya sifanta mu da ita, ta'muruna bil ma'ruf, umarni da kyakkyawan aiki, wa tanhauna 'anil munkar, hani gabaran aikata mummunan aiki, sannan uwa uba wa tu'minuna billah, kuma kuna imani da Allah. Mu lura da kyau, Allah ya tabbatar mana da siffar khairiyya, kuntum khaira ummatin. Wajen tabbatar mana da siffar nan ta khairiyya sai kawo fi'ili madi, kun riga kun zama, mana aikin gama ya gama. Kuma daman mu ne al'ummar ƙarshen zamani, ba za a yi wata al'umma ba bayan mu, ballantana a yi tunanin wasu za su zo su ƙwace mana kambun. A'a, mun riga mun zama. To amma ita sifar da take mai da mu ɗin, ita kuma sai aka kawo ta bi sigatil mudari, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kuna ci gaba da umarni da kyakkyawa, kuna ci gaba da hani gabaran aikata mummuna, kuna ci gaba da yin imani. To ashe wannan yana nuna umarni da kyakkyawa ba sau ɗaya ake yi ba a daina, hani gabaran aikata mummuna ba sau ɗaya ake yi ba a daina. Imani da Allah ba daga an ce an yi ba shikenan ya ƙare, a'a, ci gaba ake yi da yi, kullun ya tajaddad. Domin wannan shine ɗabi'a ta fi'ili mudari, yadullu ala al-madi wal hadir wal mustaqbal, yadullu ala tajaddud, yana nuna jiya an yi, yau ma ana yi, gobe ma za a ci gaba da yi, ana ci gaba da yi. Da haka dukkanin wani ahli sunna nauyi ne Allah madaukakin sarki ya dora mana, kuma matuƙar kana so ka ci gaba da kasancewa cikin mafi alherin al'umma, khairun nasi lin nasi, to dole ne sai ka sifantu da wannan sifar. Kaga ana ba daidai ba, kai umarni da daina. Kaga an yi sakaci da wani abu na daidai, ka tunatar da mutane akan su ci gaba da yi. Sannan kullun kana cikin sabunta imaninka, wanda wannan ba zai yi ba sai ta hanyar karatu, sai ta hanyar ƙara nazari, sai ta hanyar bincike, sai ta hanyar sauraron malamai. To wannan shi yake sa kullun batirinka na imani ya zama yana yin caji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda Imam Muslim ya fitar, ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk wanda ya ga abin ƙi a cikin ku to yayi ƙoƙari ya kawar da shi da hannunsa. Malamai suka ce kawar da munkari da hannu wannan ba aikin kowa ba ne cikin mutane, aikin shugabanni ne, domin su Allah madaukakin sarki ya bawa iko na hannu, shi ya bawa, su ya bawa iko na isa, su ya bawa iko na ƙarfin tuwo, su ya bawa iko na ƙarfin soja da 'yan sanda da dukkan dangogin jami'an tsaro, su ya bawa iko na kurkuku. Da haka su suke da tasiri da ƙarfin ikon da za su canja barna da hannu. Shi yasa ma Sayyidina Uthman dan Affan, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa inna Allah la yanzi'u bis sultani ma la yanzi'u bil Qur'an. Allah yana canja al'umma da ƙarfin tuwo na ƙarfin mulkin mai mulki, canjawar da Ƙur'ani ma baya yi, domin shi Ƙur'ani kullum rarrashi yake yi, tsoratarwa yake yi, kwaɗaitarwa yake yi, amma ba tirsasawa yake ba. Abinda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi wa mutane wa'azi, duk wanda ya ga dama ya bi, wanda kuma bai ga dama ba ruwansa. Inna hadainahu sabila.
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Allah ya ce inna mu ne hadainahu sabila, muka nuna wa ɗan adam tafarkin shiriya. Imma shakiran, ko dai wanda zai bi ya gode wa Allah bisa ga ni'ima da Allah ya yi masa, wa imma kafura, ko kuma wanda zai bi ya butulce wa Allah subhanahu wataala. Mana abin a hannunka yake, duk wanda kaga yayi maka to ka zaɓa ka gasa. Faman sha'a falyu'min.
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها.
In ahsantum.
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
Man amila salihan.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد.
To wannan shine karantarwa Alqur'ani, karantarwa ta hanyar rarrashi da kuma ba da cikakken ‘yanci da iko na zaɓi. Ubangiji ya ce wa qulil haqqu min rabbikum, ku gaya wa junanku gaskiya daga wajen Ubangijinku. Faman sha'a falyu'min, wanda ya ga dama yayi imani, wa man sha'a falyakfur, wanda kuma ya ga dama ya kafirce. Inna a'tadna lil-zalimina naran ahata bihim suradiquha. Mu dai mun tanadar wa azzalimai wuta wanda dakunan da ke kewaye da ita suke kewaye ta, ba ta yadda za ka ba tsallaka in an sa ta cikin nan. To haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce man amila salihan falinafsihi, wanda ya ga dama yayi aiki nagari dan kansa, wa man asa'a fa alaiha, wanda ya ƙi yin nagarin ya munana shi ma dai dan kansa. Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid, Ubangijinka dai ba mai zalunta bayi ba ne ba. To amma shi mai mulki da Allah ya sanya shi ya zama wakilinsa a ban ƙasa, to shi ya ba shi iko ne ya canja barna da ƙarfin tuwo, da ƙarfin mulki, da ƙarfin soja, da ƙarfin 'yan sanda, da ƙarfin kurkuku. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana matakan kawar da mummuna da kuma matsayin da Allah ya bawa kowa zai yi amfani da damarsa ne a iya matsayinsa. Da haka manzo Allah ya ce falyughayyirhu biyadihi, wanda yaga ana ba daidai ba daga cikin ku, in yana cikin masu iko da isa, to yi amfani da ƙarfin mulki wajen ya canja. Idan mai mulki yaga ana ba daidai ba, yana da damar ya canja, ya ƙi ya canja saboda tsoron kada mutane su ce me, ko saboda tsoron kada a kaɗa masa ƙuri'a ko makamancin haka, to ya sani ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah madaukakin sarki zai kama shi akan wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyya yamutu yawma yamut wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa lam yadkhul ma'ahum aljanna. Babu wani bawa da Allah zai bashi iko da isa da mulki da jagoranci ya mutu a ranar da zai mutu yana mai ha'intar wannan al'umma da ya jagorance ta, ta fuskar ga wani alkhairi bai yi umarni da shi ba da mulkinsa, ga wani sharri bai kawar da shi ba da ƙarfin mulkinsa, kuma ya sani. Ƙila sai don gudun kada mutane su ce an matsa musu, ƙila sai don gudun kada a ƙi kaɗa masa ƙuri'a, ƙila sai don tsoron kada ya samu matsala a kenuwa ta biyu, ma'ana ya zama ba a zaɓe shi ba, ko dai wasu abubuwa daga cikin ire-iren waɗannan sabubba da dalilai da ya sa wasu daga cikin masu mulki suke ƙin yin daidai. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai mutum yayi haka kuma har ranar mutuwarsa ta zo ya mutu, to ya sani ba zai shiga aljanna tare da ita wannan al'ummar tasa ba. Ma'ana waɗanda za su shiga aljanna daga cikin al'umma idan za su wuce, Shi in ya zo zai shiga cikin su, za a ware shi, a ture shi gefe, ba za a ba shi damar ya shiga aljanna ba. To kaga ko duk abin da zai hana ka shiga aljanna, idan kana da hankali da rabo da hangen nesa, ka san wannan abin ba ƙaramin matsala bace a tattare da kai. A mataki na biyu su ne malaman addini da ɗaliban ilimi waɗanda Allah ya sanar da su Ƙur'ani, ya sanar da su sunna, ya sanar da su maganganun malamai akan fassarar Ƙur'ani da sunna. Dole ne idan sun ga ana yin ba daidai ba, su ma su faɗakar, su yi wa'azi, su isar da saƙo ba tare da zargin mai zargi ba. Ubangiji ya ce wa iz akhadha Allahu mithaqal ladina.
وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
Allah ya ce wa iz akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitab, gaya musu yayin da Allah ya yi alƙawari da dukkan wanda ya bawa littafi, sawa'an annabi ne, a'a, sawa'an malami ne da ya gaji wannan littafin daga annabi, Allah ya bashi baiwar ilimi, to Allah ya yi alƙawari da shi, domin malamai su ne magada annabawa. Annabawa kuma sun gadar da ilimi ne. Annabawa an umarce su da isar da saƙo, to haka malamai bayan shuɗewar annabawa wannan nauyi a kansu yake. To shine Allah ya ce latubayyinunnahu lin-nas, wannan littafin da muka yi muku bayani, muka saukar muku, muka baku, ku yi bayanin sa ga mutane, wala taktumunahu, kada ku koye shi. Duk mutum da ya san ilimi kuma al'umma tana buƙatar wannan ilimin, musamman ilimi na fardu aini, na farilla ainihi, abin da dole sai da shi mutum zai bauta wa Allah, kuma sai ya ɓoye wannan ilimin bai ilmantar da al'umma ba, to haƙiƙa wannan mutumin yana cikin mummunan yanayi, yana cikin waɗanda za a yi linzamin wuta da su, a fusge su, a jefa su a cikin wuta. Allah ya tsare mu. Da haka malamai su ma Allah ya ɗora musu nauyi, shine na bayani, na fayyace ma'anonin Ƙur'ani, na fayyace ma'anonin hadisai ga al'umma, ba tare da shakkar wani abun shakka ba, ko ba tare da tsoron zargin mai zargi ba. Idan kuma ba su yi wannan ba, to irin yadda masu mulki suke cikin laifi, to haka su ma malamai suna cikin laifi tsamo-tsamo. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce innal ladhina yaktumuna.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Na'am, illa alladhina
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Allah ya ce innal ladhina yaktumuna, lalle waɗanda suke ɓoye ma anzalna, abin da muka saukar, minal bayyinati, na daga bayanai dalla dalla, filla filla, na ayoyin Alqur'ani kenan da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab, bayan mun riga mun yi bayani ga mutane a cikin littafi. Sai Allah ya ce ulaika, irin waɗannan, yal'anuhumullahu, Allah da kansa yake tsine musu. Sai shi ma ya kawo siga ta mudari'i, yake tsine musu, ba wai ya tsine musu ba. Ko yanzu abin ya faru Allah zai yi tsinuwar. Jiya ma da ya faru ya yi tsinuwar, gobe ma in ya faru zai yi tsinuwar, jibi ma in ya faru zai ci gaba da tsinuwar. Domin fi'ili mudari'i ya dullu ala tajaddud. Da haka Allah yana ci gaba da tsinewa dukkanin wani malami da ya san ilimi, ilimin da al'umma take buƙata, amma ya koye mata bai gaya mata ba, kila dan tsoron zargin mai zargi, kila dan tsoron kada almajiransa su watsi, kila dan gudun kada a daina kawo sadaka kamar yadda wancananka suke yi. Saboda gudun kada ɗalibai su watse, kada a daina kawo sadaka, Ana ganin mutane suna ba daidai ba, amma ba za a faɗakar da su ba. An ci amanar su, an ci amanar Allah, an ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma an ci amanar al'umma. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa yal'anuhumul la'inun, kuma dukkan wani mai tsinuwa ma yana tsinewa irin waɗannan malamai. Allah ka kiyashe mu. Sai Allah ya ce illal ladzina tabu. Amma fa duk da haka ƙofa ba ta kulle ba. Duk malamin da ya ji wa'azi ya tuba ya daina abin da yake ɓoyewa na gaskiya, ya dawo ya tsage shi, abin da baya gaya wa mutane na daidai ya dawo ya gaya musu, ko da ransu zai ɓaci, to shi kuma ya sasanta ga Allah. Daman da yawan mutane gudun tsoron ɓacin mutane ran mutane ƴan uwansu ke sa kuma sun gwammace su ɓata da Allah, wanda yana daga cikin sifa ta wauta da rashin hankali ka zaɓi sasanci da mutane amma ka ɓata da ubangijin mutane. Fa abdal wara man asaba al-maula wa arda al-abi. Mafi wautan mutane shine wanda yake saba wa Allah dan mutane su yarda da shi. Magabata suna cewa duk wanda ya nemi yardar mutane da saba wa Allah, to Allah zai yi fushi da shi, kuma mutanen ma ba za su yarda shi ba. Amma duk mutumin da ya nemi yardar Allah, ko da ya saba wa mutane sun ji haushi, to Allah zai yarda da shi kuma zai sa mutanen ma su yarda da shi. Da haka bin Allah maganin wani Allah. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ce sai dai fa in ka tuba wa aslahu, ka ga ka gyara, wa bayyanu, kuma ka bayyana abin da kake koyewa, wa ulaika atubu alaihim. To irin masu wannan ɗabi'a wanda in ta bayyana sun yi ba daidai ba suke dawowa su gyara, in ta bayyana sun yi kuskure suke dawowa su tuba, in ya bayyana sun ɓoye ilimi suke dawowa su bayyana, to Allah ya ce irin waɗannan ni kuma kullum ina cikin karɓar tubarsu, domin wa ana tawwabur rahim, ni ne mai yawan karɓar tuba kuma ni ne mai jin ƙan bayi. To da haka malamai nauyin da Allah ya ɗora musu na bayani dole ne su isar da shi. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in lam yastati fa bi lisanihi. Idan ba za ka iya canja barna da hannu ba, baka cikin masu canja barna da hannu, masu mulki kenan, to in kana cikin masu canja barna da baki, malamai kenan, ta hanyar jan aya da jan hadisi da sharhi, to kai ma ka yi wannan. Idan kuma ba kai ba, to kai ma ga makomarka can. Ya tabbata a hadisin Huzaifa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda aka tambaye shi akan wani abu da ya sani sai ya ɓoye, uljima yawmal qiyamati bilijamin min nar, za a yi masa linzami a ranar lahira da linzami irin na wuta, a fusge shi a jefa shi a cikin wutar jahannama. Allah madaukakin sarki kai mana tsari. To idan baka cikin masu mulki wanda za su canja barna da hannu, baka cikin malamai waɗanda za su jawo aya su fashin baki, su jawo hadisi su sharhi, su faɗi maganganu na hikima na ilimi, to har yanzu dai nauyi bai sauka daga kanka ba, har yanzu da sauran aiki. Sai in ka kasance cikin gama garin mutane, to kai ma akwai naka nauyin da ya rataya a wuyanka, dan dai kar ma kai ma kar a tafi a baka, dan kai ma ka kasance cikin khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai faɗi daraja ta ƙarshe, darajar da kowa yana cikin ta, in dai baka cikin ta ɗaya da ta biyu, to ba isa ka fita daga ta uku ba. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in lam yastati fa bi qalbi. Idan mutum ba zai iya canja barna ko yayi umarni da kyakkyawa da hannu ba, ba zai iya canja barna ko yayi umarni da kyakkyawa da baki ba, to ya canja barna yayi umarni da alkhairi ta hanyar kin barnar a zuci da kuma san alkhairin a zuci. Shine fa in lam yastati fa bi qalbihi. Idan ba za ka iya canja umarni na mummunan aiki ba da kyakkyawa, ko ba za ka iya umarni da kyakkyawa kai hani ba ga mummuna da hannu da baki ba, to kai da zuciyarka. Yaya ake umarni da kyakkyawa da zuciya? Ya ake hani da mummuna da zuciya? Ana umarni da kyakkyawa da zuciya ta hanyar san abin Da kuma goyawa abun baya da yi wa wanda yake fatan alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da aka yi wani alkhairi, ko baka wajen, sai aka baka labari sai ka ji daɗi, to Allah zai haɗa ka da wanda ya yi alkhairin ya daidaita ku a cikin lada. Duk lokacin da aka yi wani sharri, ko baka wajen, da aka gaya maka sai ka ji daɗi, to Allah zai haɗa ka daidai da daidai da kai da wanda ya aikata wannan sharrin. Shi yasa ma wasu masu hikima suke cewa wai niyyatul mu'mini khairun min amalihi. Niyyar mumini wani lokaci takan sa ya samu ladan da ma yafi na aikin, domin wani aikin ba za ka iya ba, amma kyakkyawan fata yakan sa ka samu ladan aikin da wani yayi duk da kai ba kai ba, kuma kila kai ba za ka iya ba. To ya ƴan uwa masu albarka, a ƙarƙashin wannan nake so in mana nasiha mu imu kanmu Ahlus sunna. Akwai wani abu da yake bayyana a cikin ƴan bid'a, amma da wasa da wasa Ahlus sunna suna neman su aro, saboda zama da madaukin kanwa yana jawo farin kai. Shine liƙa hotunan malaman Ahlus sunna a jikin ababen hawa ana yawo da su. Ana tsammanin wai wannan soyayya ce, wannan ba soyayya bace. Malaman sunna wannan ba shine abin da zaka nuna musu soyayya da shi ba. Abin da ake nuna wa malamin sunna soyayya da shi shine abin da ya karantar da kai na qala Allahu qala Rasulullahi, kai shi ka samu lada, ya samu lada aljanna. Amma manna hotunan malamai a jikin ababen hawa, a jikin bango ana yawo da shi, abu ne wanda 'yan bid'a suka yi, kuma abu ne wanda asalinsa shi ya jawo bautar gumaka a cikin duniya. Abdullahi ɗan Abbas ya ce farkon abin da ya jawo bautar gumaka a duniya hotunan mutanen ƙwarai ne da suka bazu a duniya, wanda ta kai a ƙarshe har aka yi butun-butuminsu, har aka yi gumakansu. Su ne Yagusa da Ya'uka da Nasra, wanda a sanadiyyar haka ne Allah Maɗaukakin sarki ya turo Annabi Nuhu. Da haka dan Allah Ahlus sunna mu kiyaye wannan, kada mu buɗe wa kanmu da kanmu wata ƙofa ta sharri. Da yawan malamanmu waɗanda suka rasu, irin su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, irin su Sheikh Ismaila Idris, irin su Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, irin su Malam Albani Zaria, irin su Sheikh Abubakar Giro Argungu, da yawa zaka ga hotunan su suna ta kai kawa suna kawowa, ana ta mannawa a jikin keke napep, a jikin adaidaita sahu. Kai har malamanmu masu rai ana yin haka ga hotunan su. To wannan ko shakka babu ba daidai ba ne, Allah bai yadda da wannan ba, ba koyarwar sunna bace. Sunna ba ta buƙatar sai ka liƙa fasta ta malami sannan za a gane kai Ahlus sunna ne. A'a, Ahlus sunna an san shi ne akan tsayawa akan koyarwar littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya mana albarka, Allah ya ba mu ilimi mai amfani, malaman mu Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya cika musu ladaddakin su, shugabannin mu Allah ya ci gaba da riko da hannuwansu, Allah ya kare su daga sharrin mutum da aljan, sharrin da suka sani da wanda ba su sani ba, da mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.